Mamaya kashi na 15. Alhamdulillah, alhamdulillah. To kun ji yadda labarinmu na Mamaya ya zo dai, ga mu nan dai wadda a halin yanzu mun zo ƙarshen labarin Mamaya. Ga mu cikin kashi na 15, wadda a littafi da ya gabata dai mun kwana ne daidai inda yake tunani, wadda ya san yadda yake son ta haka take son shi, ba ƙaramin lamari ba ne a ce za a raba su. To yaya zai yi kenan da wannan matsalar? Zai iya sadaukar da farin cikinsa domin samuwar buƙatar masoyiyarsa ne ko kuma yaya? Ku ci gaba da kasancewa da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. A madadin Hauwa'u Salisu marubuciyar labarin Mamaya, yayin da ni ko Ɗan Hamza da na karanto nake cewa ai sauraro lafiya domin jin yadda za ta kasance. To alhamdulillah, wannan kenan. A ci gaba da labarin namu, cikin lokaci ƙanƙani komai ya sauya ga rayuwar Bilkisu da Abdul bin Uwais, wadda koyaushe cikin kuka da damuwa take akan samun haihuwa, amma shiru babu labari. Hatta soyayyar da suke wa junansu ta ja baya, domin koyaushe baƙin ciki ne kwance akan fuskarta. Ita dai burinta kawai ta samu haihuwa. Abdul bin Uwais ya rame ya ƙanzame, ya fita hayyacin shi kan damuwar da Bilkisu take ciki. Ya rasa ya zai yi da damuwar nan na Bilkisu, domin shi mutum ne mai cika alkawarin da ya ɗauka. Gashi yana neman kasa cika alkawarin da ya ɗauka akan damuwar da ita ce matsalarta a yanzu. Shi kuma alkawarin dawwamar da ita cikin farin ciki ya har ƙarshen rayuwarta. Wannan kenan. A cikin labarin namu, ko da yaushe yana tuna maganar malamin nan akan babu haihuwa tsakanin mutum da aljan. Kenan yanzu yaya zai yi da alkawarin da ya ɗauka mata? Tabbas idan ya bar ta a haka bai cika alkawarin ba, amma kuma ya za a iya cika shi? Idan ya ce zai cika alkawarin nan, to tabbas hakan na nufin rabuwa ce ta zo tsakaninsu. Yana jin da a ce shi kuma da ya rasa Bilkisu gara ya rasa farin cikin shi, zai ma fi murna da son haka. Koyaushe tunaninsa kenan. Ya kasa samun mafita kuma akan wannan lamari, domin kullum Bilkisu lamarin ta ƙara shiga damuwa take. A can dajin Darussalam kuwa, yau Nasir tun da gari ya waye yake kwance tare da tunanin gida da masoyiyarsa Bilkisu yake. Ya ƙi cin abinci, ya ƙi kula kowa, ciki kuwa har da abokin shi Yuzasif. Shi ma ya kasa gane kan damuwar abokin nasa, don haka shi ma sai ya samu kansa cikin damuwa, ya fara tunanin hanyar da za a yi fidda Nasir daga cikin dajin nan. Sai dai ya san hakan tamkar ganganci ne da rayuwarsa zai aikata, domin ba abu ne mai sauƙi ba fita daga cikin dajin nan salim alim. Amma kuwa yau ganin Nasir a damuwa, iyakar damuwa ne ya bashi ƙwarin gwiwan fidda shi daga wannan daji, ko da zai rasa ransa ne ko ya fuskanci hukunci mai tsauri da tsanani. Hakan ya sa ya ja hannun Nasir suka kauce wa sauran aljanun da suke gun zuwa inda babu kowa. Ya fara tambayan Nasir, shin idan na fidda kai daga nan, ka mini alƙawarin kana da ƙwarin gwiwan da zaka iya tunkarar duk abin da zai biyo baya? Shin zaka iya jure yaƙi da aljanu? Zaka iya gudun ceton ranka babu ci babu sha na wasu kwanaki har ka bar nan? Idanu ya zuba ma Yusuf ɗin, yana jin ya shirya zai iya komai in akan barin shi dajin nan ne. Yusuf ya dube shi ya ce, tabbas zan iya koma menene, amma fa ka sani ba zan koma gida ba sai da Bilkisu, don haka duk inda ya ɓoye ta sai na je na nemo ta, sannan zan koma gida tare da ita. Kallon baka da hankali Yusuf yake bin shi da shi. Nasir, kana nufin zaka iya ja da ya malam kenan? Ka san waye ya malam? To bara in tuna maka, shine sarkin fararen aljanu na wannan nahiya baki ɗaya. Sannan a ƙarƙashin mulkinsa yana da manyan birane waɗanda suke ɗauke da manya-manyan mayaƙan aljanu masu fushi da fushin wani ba kaɗan ba. Sarki Abdul bin Uwais shine matashin sarki wadda tun da yake ba a taɓa cin shi da yaƙi ba sai da Bilkisu ta shigo rayuwar shi. So don haka a shawarce ka cire batun maganan tunkaran shi da sunan yaƙi, domin babu abin da zaka samu daga gare shi sai faɗuwa. Ko alamar jin kashedin bai nuna ba, don haka ya miƙe ransa a ɓace ya ce cike da jarumtaka, na rantse da Allah akan Bilkisu ni nan da ka ganni zan sauya tarihin sarkin ku ta hanyar shayar da shi ruwan mamaki na gaske. Ni ba akan Bilkisu na shirya barin duniya baki ɗaya. Ka san wace ce Bilkisu a wajena kuwa? Yusuf sai samun kanshi da mamakin jarumtakar Nasir da yadda yake, wai da gaske akan batun Bilkisu ne zai yi wannan? Ganin Nasir yana neman tara mishi sauran abokan nasu ne yasa ya bar shi ya gudu, ya bar shi a gun ɗin ya wuce yana tunanin hanyar da za a bi ya tseratar da abokin shi.
Nasir kuwa ya kasa zama, sai kaiwa da komowa yake har aka yi kiran shi, in ji malamin su. Aljana Suwaibatul Zabbar ne ta yi duk abin da ya kamata ta yi, amma dai ta kasa mai da aljana Raqiyatul Zayyanul Murrash ainihin siffarta. Hakan ya sa ta fusata iyakar fusata, ta koma kai tsaye dajin da Bilkisu suke zaune, ta shiga da nufin ta nuna ma Jalal ta yi nadamar abin da ta aikata gare shi da Bilkisu, dan kawai ta samu Bilkisu ta maida mata da aljana Raqiyatul Zayyanul Murrash siffarta. Sai ta dawo ta sace Bilkisu ta kai ma sarki Zayyanul Murrash ya kashe ta kamar yadda suka tsara. Sai dai kuwa tun daga kan fadawan masarautar ta fahimci akwai damuwa tare da Jalal ɗin nan, duba da yadda hadimansa suke sukuku babu walwala. Duk sanda kaga hakan, to shi ma ba shi da nutsuwa balle walwala. Sai jikinta ya sanyi, sai ta samu kanta da jin faɗuwar gaba, kada dai a ce bai da lafiya ne Jalal ɗin. Haka kawai sai ta rasa nutsuwanta, ta yi ta ratsa fadawa ta wuce har ta isa inda take tunanin Jalal yana nan. Duk da ta yi takaicin iske shi da Bilkisu, amma haka ta daure ta je gaban shi ta durƙusa ta bashi haƙuri kan abin da ta aikata, kasancewar ya san dama dole haka za ta faru duba da yadda take matuƙar ƙaunarsa. Hakan ya sa ya amince ya karɓi tubanta, ya ce babu komai, ya wuce. Bilkisu ta kalla ta nemi yafiyarta, duk da tana mamakin abin da ya fitar da su daga hayyacinsu har suka yi rama lokaci guda. Bilkisu ganin Abdul ya yafe mata ne ta yafe mata, ta mai da kanta cikin jikin shi ta kwanta tana ajiyar zuciya. Zuciyarta na mata ciwo kan damuwar da kullum take ciki. Ko yanzu haka kuka ta gama tana ba shi labarin mafarkin da ta yi na haihuwa yara biyu, mace da namiji. Abin da ya sa ta kuka kenan sosai. Tana tambayar sa yaushe ne mafarkinta zai tabbata ya zamo gaskiya. Ya rasa abin da zai faɗa mata ne, sai ba ta haƙuri yake kawai. Sai ga Suwaibatul Zabbar ita ce ta sa ta daina fitinar kukan, ta nutsu. A hankali ya kwantar da ita ya fice daga ɗakin, yana jin ya kamata dai ya haƙura da farin cikinsa domin ɗorewar farin cikin masoyiyarsa. Wani ɗaki ya shiga ya dinga kuka yana buga kansa, ƙarshe ya yi wa kanshi jina-jina kana ya fice. Bai zame ko ina ba sai Darul Islam. Kai tsaye ya gaya wa malamin nan a sallami Nasir, a sa wasu su kai shi gida, sannan a gaya wa aljanin da ke aiwatar da aikin Nasir ya dawo. Inda ya fice yana jin kunci da mugun bakin cikin abin da yake nufin aiwatarwa a gare shi da masoyiyar shi. Gunta ya koma tana sharan baccinta tana ajiyar zuciya. Ya kalle ta da kyau, ya sake hawayen bakin ciki ya zubo, ya shige cikin jikinta, yana jin tamkar ya yi zamansa a haka ba tare da ya bayyana ba har ƙarshen rayuwar shi. Hakan ba zai samu ba, domin kuwa shi sarki ne da babu yadda za a yi haka. Haka ya ta shawara yana sakewa har ya gaji ya fito daga jikinta, ya tasa ta ga baki ɗaya yana kallonta. Ƙarshe ya fara hura mata iska, a hankali ta fara motsi, daga ƙarshe ta buɗe idonta ta sauke a kansa. A hankali ta tashi zaune tana kallonsa kawai, sai gabanta ya dinga faɗuwa akai akai. Cike da damuwa ya dube ta bayan ya ɗauko duk wata jarumtaka da juriya ya aza wa kanshi. "Bilkisu, a yau ne na samo miki mafitar damuwarki, ko in ce damuwarmu. Kamar yadda kika sani, na yi alkawarin kulawa tare da ke da sake farin ciki na tsawon rayuwata da taki rayuwar. To a yau zan tabbatar da haka a gare ki. Kina son ganin jininki yana yawo a doron duniya? To sai dai ki sani, idan ina tare da ke ba za ki taɓa samun haihuwa ba kamar yadda aka gaya mini. Don haka na yanke shawaran haƙura da nawa farin cikin, na zaɓi naki farin cikin ta hanyar yanke duk wata alaƙar da take tsakanina da ke, in maida ki duniyarku. Ki je ki auri masoyinki, ki samu cikar burinki, wato ƴaƴan cikinki Bilkisu." Hawaye suka zubo mata, shi bai damu da goge nashi ba ma ya ci gaba da cewa, "Zan maida ki gidanku, zan maida ki ga masoyinki Nasir, domin yana wajena tun lokaci mai tsawo. Ina so ki yafe min duk abin da na yi miki a tsawon zaman mu da ke, Bilkisu." Tun da ya fara magana Bilkisu ta girgiza kanta cikin wani irin kuka mai tsuma zuciya. "Ni kam in dai haka ne na yafe, na haƙura da haihuwar baki ɗaya, zan zauna da kai babu haihuwar, in dai sai na rabu da kai ne zan haihu, Abdul, domin ina son ka so na gaskiya, so ba na wasa ba. Ka sani in dai aka wayi gari babu kai a kusa da ni, to tabbas zan shiga cikin taskun rayuwa da tashin hankali mai ɗorewa. Abdul, ka sani fa, kai ne farin ciki na, kai ne fitila mai haska rayuwata, kai ne wadda nake gani farin ciki ya bayyana a gare ni. To ta ya kake tunani zan iya rayuwa baka a kusa da ni?
Ka yi sani cewa a yanzu babu wani masoyi wadda nake so sama da kai. Hasali ma ni yanzu zuciyata ta manta da kowa a fagen soyayya sai kai. Dan Allah kada ka rabu da ni. Dan Allah kada ka raba mu, Abdul Jalal, kada ka raba mu dan Allah. Da gudu ta ruga ta shige jikin shi tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Rungumar ta yayi, shi ma yana kuka mai tsuma zuciya. Soybatul Zabbar tana laɓe tana jin su, ita ma sai ta samu kanta da tausayi, ta sa musu baki. Bata ankara ba sai hawaye kawai ta je yana zubowa daga idonta. Sun jima suna kuka suna kankame junansu, abin gwanin ban tausayi. A hankali ya hura mata iska, take bacci mai nauyi ya kama ta. Cikin sanyin jiki ya kira aljanu mata ya ba su umarni su kai ta gidansu cikin ƙoshin lafiya. Suna fita da ita ya ɗaga murya ya ce, "O sai wata rana masoyiyata, zan yi kewarki sosai." Kuka ya dinga yi yana buga kanshi da ƙarfin gaske har sai da bangon ɗakin nan ya nan a jikin bangon ɗaki inda Soybatul Zabbar ta shigo ta kama shi ta rungume shi tana lallashi kamar ƙaramin yaro. Kamar daga sama kuwa wata irin iska ta dinga kaɗawa, nan take sai ga jikin aljana Raqiyatul Zayyanul Murrash yana ɓamɓarewa. Bayan ya gama ɓamɓarewa ne jikinta ya bayyana yadda yake na asali. Bayan jikinta ya dawo na asali, tana ganin ta koma yadda take, ta zama iska kai tsaye ta ɓace ta kama hanyar dajin mahaifinta da sauri. A ɓangaren Nasir kuwa, yana zaune gaban malamin da ke koyar da shi karatu, ya dube shi ya ce, "Saƙo ya zo mana daga sarki cewa a yau, ko in ce a yanzu ma mu mai da kai cikin jama'ar ka cikin aminci da kamala, don haka ka zaɓi wadda kake son ya maida ka gida cikin jerin matasan aljanun da kuke karatu tare." Farin ciki ne ya bayyana a fuskan shi mara misaltuwa. Cikin ɗoki ya ce Yusuf ne ya zaɓa ya mai da shi gida. Ai kuwa haka aka yi. Take ban kwana da sauran ɗalibai, ya haye bayan Yusuf suka ɓace sararin samaniya. A can gidan su Bilkisu kuwa, Inna Hurera na zaune ta ji wani irin ƙamshi na turaren miski ya gauraye gida baki ɗaya. Nan da nan ta fara karanto addu'ar neman tsari daga sharrin shaiɗanun aljannu da abin ƙi. Kamar an ce ta ɗaga kanta, sai kawai ta ga Bilkisu kwance cikin kayan sarauta sai bacci take. Ta yi haske, ta yi matuƙar kyau, duk da dai ba sosai take ganin ta ba. Da farin ciki ta dinga furta, "Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah." Ta leƙa ɗaki domin tabbatar da cewa Bilkisun ce, sannan ta fice zuwa ɗakin malam da ke karatun Ƙur'ani. Cikin sallama ta shiga ta masa albishir da ganin Bilkisu a ɗakinta. Jin abin da ta ce ne yasa malam ya yi kabbara, take tashi ya sallah raka'a biyu na godiya ga Allah, sannan ya fice zuwa ɗakin da hanzari. Tana kwance cikin aminci sai bacci take, hankali kwance, ta sha kayan sarautar da ke jikinta wadda ƙamshi ke tashi, ashe shine ƙamshin ya buɗe gidan. A hankali ya fara kiran sunanta, "Bilkisu yar albarka." Cikin bacci take ji ana kiran sunanta, ta buɗe idonta ta sauke kan iyayenta. Zubur ta miƙe tana ƙarewa ɗakin kallo. Kuka mai ƙarfi ta fashe da shi tana kiran sunan Abdul cikin ɗaga murya, "Dan Allah kada ka min haka, na amince zan ci gaba da rayuwa da kai a haka." Babanta ya kamo ta ya rungume ta yana mata addu'a haɗi da tofa mata a kanta. Ita dai kuka take tare da kiran sunan Abdul ya zo ya tafi da ita. Jikinsu ya yi sanyi kenan, ita ba ta so, bata so su dawo da ita ba. Malam ya yi ta lallashinta yayin da Hurera ta fice don zuwa gidan su Shema'u da gidan su Nasir ta gaya musu Bilkisu ta dawo. Shema'u kamar za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don murna. Inna Hurera ta gaya mata ƙawarta ta dawo. Daga nan gidan su Nasir ta je, inda ta iske cike da murna ana ta murnar Nasir ya dawo. Ya zamo tamkar wani balarabe don kyau da haske da ya sai ka ce ba shi ba. Ai kuwa yana jin Bilkisu ta dawo ya miƙe ya ce zai tafi sai sun taho. Yana zuwa ya iske mutane sun cika gida, kowa jikin shi ya sanyi saboda kukan da Bilkisu take yi sai ta koma gun masoyinta Abdul. Ganin shi kawai aka yi ya zauna yana mai da numfashi. Me yasa Bilkisu za ta mishi haka? Kenan ta daina son shi? Da ƙyar ya samu ya saita kanshi ya isa gare ta, yana mai ɓoye duk ɓacin ran shi da damuwar shi na kukan da take ciki da abin da take cewa. "Ibna, gani gare ki, ki daina kuka dan Allah, kin ji?" Kallon shi take tare da son tuno waye shi a gare ta. "Nasir, tabɗi, ni wallahi na tsane ka, bana son ka a yanzu, na fi son Abdul Jalal da kai." Hurera ne ta sauke mata wani lafiyayyen mari mai kyau a fuska tare da magana cikin faɗa, "Baki da miji a duniyan nan sai dai Nasir in muna raye." Ko yaya za ta kaya? Ya zai kasance? Mu je zuwa a cikin littafin Mamaya kashi na 15. Wannan takaitacce kenan. A gefe guda kuwa a cikin labarin namu, To shine dai littafin Mamaya ya samu rubutowa daga Hauwa'u Salisu. Muna nan a cikin kashi na 15, kashi na kusa da na ƙarshe. Aljana Raqiyatul Zayyanul Murrash tana sauka dajin su ta yanke jiki ta faɗi cikin galabaita. Sarki Zayyanul Murrash na zaune yana ganin abin da ke faruwa duka da farin ciki, da sauri ya ɓace ya bayyana gaban aljana Raqiyatul Zayyanul Murrash, yana yarfa mata wani magani kuwa ganyen da ke ɗauke da ruwan magani take suka ɓace a gun. Cikin ɗakin tsafinsa suka bayyana akan wani tsohon gadon kara inda ya kwantar da aljana Raqiyatul Zayyanul Murrash, ya ɗauko wasu kayan tarkacen magani ya fara surutai yana yarfawa a jikinta. Nan da nan ɗakin ya turnuƙe da hayaƙin gaske, ko tafin hannun mutum baya gani tsabar. Ya jima yana wannan ɗalamisan tsafin yana mata abubuwa, sannan sai ga wani haske ya bayyana ya shige jikinta, sai ga shi wuf ta tashi zaune tana kallon mahaifin nata. Ya kai abba na, ba ni labarin abubuwan da suka faru, shin ya Nasir ya kasance da masoyiyar shi? Dariya mai amsa kowa ya kwashe da ita, ya turnuƙe fuska ya ce, kwantar da hankalinki, komai ya wakana yadda kike so. Yanzu haka Nasir da Bilkisu suna tare a wurin iyayensu. Duban mamaki ta yi mishi ta ce, shin me ya samu Nasir da Bilkisu? Ni da muka je amso Hurera, me yasa ko Nasir da Bilkisu ciki? A hankali ya bata labarin abubuwan da suka faru bayan komawar ta gunki. Abin ya mata daɗi, ta miƙe ta shige wani ɗaki, ɗakin da ke kallon ɗakin da suke ciki. Ko da shigarta ta kira hadimanta ta tura su gidan su Bilkisu don su zauna a matsayin Bilkisu da Inna Hurera. Da ƙanƙanin lokaci suka bayyana, ya labarta mata har da yaƙin da aka yi da hadiman Abdul bin Uwais. Da sauri ta ce, to maza ku koma ku bibiyo mini labarin abin da ke faruwa yanzu, domin raina na bani akwai abin da ke faruwa ga Nasir. Lokaci kankane suka ɓace suna mai risinawa gare ta. A ɓangaren Abdul kuwa, tun da suka tafi da Bilkisu yake kuka kwance kan cinyar Suwaibatul Zabbar, inda ya fice daga hayyacin shi, duk tausayin shi ya kama ta. Kuka yake, kuka take, har ta fara jin cewar ya kamata ta ɗauko Bilkisu ma ko don kwanciyar hankalin shi fa. Cikin kuka ta dube shi ta ce, Jalal, ko dai na je na dawo maka da Bilkisu farin cikin ka ne? Ka yi sani cewa ba zan lamunci zamanka a wannan mugun halin ba. Ka sani fa kai ne farin ciki na, ba zan iya barin ka a wannan yanayi ba. Na san cewa kai kuma ita ce farin cikinka, to don haka zan dawo maka da ita rayuwarka don ta tabbata cikin farin ciki. Cikin kuka ya dube ta ce, tabbas ina son ta, amma ba zan iya maido da Bilkisu wannan duniyar tamu ba. Na yi alkawarin sa ta farin ciki da walwala har ƙarshen rayuwarta. Jalal, kana nufin cewa ka zaɓi farin cikin ta akan naka farin cikin? Cikin ƙwarin gwiwa ya ce, a kanta ba zan juri ko da saƙon guda na ɓacin ranta ba. Don haka na sallama soyayya ta ga Nasir, domin yaron na son ta kuma na san zai iya riƙe ta yadda ya kamata. Saboda haka zan sauya masarauta daga kusa da nahiyar su Bilkisu zuwa can gabashin duniya, yadda sai lokaci-lokaci zan dinga kawo musu ziyara na ga halin da take ciki. Sannan zan ba ta hadiman da za su kula da ita har ƙarshen rayuwarta da duk abin da za ta haifa har ƙarshen zuri'arta. Haƙiƙa Bilkisu ta gama mamaye ni, domin ban san sanda soyayyarta ta shiga zuciyata ba. Na tashi ne kawai da ƙaunarta rana guda a cikin raina. Ki sani Bilkisu ta saye ni ne da zuci, ta saye ni da zuciyata da kuma ta saye min zuciyata ne da son addininta da kula da ibadarta da kyawawan halayyanta. Ki sani na je mata ne da siffa kala daban-daban, amma sai kuma take kare kanta da addu'a ga karatun Ƙur'anin da take da murya mai daɗi cike da hazaƙa. Duk da irin wahala da tsoratar wanda na yi mata da kuma wanda nake sa hadimai na su yi mata, hakan bai sa rana guda ta ji a ranta cewa za ta aikata shirka ko kuma ta je gun wani matsubbaci ta kai kukanta ba. A'a, sai dai kawai ta kai kukanta ga Allah. Akwai halayyar ta kyawawa da suka ƙara sa na kamu da ƙaunarta fiye da tunanina, amma insha Allahu na haƙura da ita. Zan saka wa raina ba zan taɓa, wai ban taɓa ma soyayya da ita ba har abada. Sai dai dole zan ba wa zuri'arta kariya, zan kuma kula da su da zuri'arta. Sosai Suwaibatul Zabbar ta ji daɗin maganar Jalal, inda duk ya bata tausayi, amma ta san gaskiya ya faɗa. Lokaci ƙanƙani ya tara kaf aljanun da suke ƙasan shi a ƙarƙashin mulkin shi, ya ba su umarni su dinga bibiyar rayuwar Bilkisu, kar kowa ya kuskure ya sake ko da wasa ta san yana tare da ita. Kawai dai su zauna suna gadinta da kuma ahalinta har ƙarshen rayuwar zuri'anta.
Hakan kuwa suka amsa suna masu jin tausayin sarkinsu, domin sun san ba ƙaramin so yake wa Bilkisu ba. Inna Hurera ta dube ta rai a ɓace ta ci gaba da cewa, tun da kin koma mai zuciyar dabbobi, ki ci gaba da soyayya da aljani, sha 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 kawai. To wannan takaitacce kenan, muna nan cikin littafin Mamaya wadda ya kasance na kusa da na ƙarshe. Ke yanzu ko kunya ma baki ji ba yadda kika dubi yaron nan kika ce baki son shi, amma dai kan kin cika mara adalci a rayuwarki. Nasir kuwa tun da ya faɗi numfashinsa ke barazanar ɗaukewa. Malam Ahmad ne ya dafa shi cike da damuwa ya ce, ka yi haƙuri Nasir, har izuwa yanzu bata dawo hayyacinta ba, amma kowa ya san Bilkisu tana ƙaunar ka sosai. Kallon Malam Ahmad yake tare da jin ƙwarin gwiwar da yake bashi na ratsa masa zuciya da jikinsa. Tabbas ko da Bilkisu za ta ce a mai da soyayyarsu baya kamar ba su taɓa sanin juna ba, ya amince zai sake neman soyayyarta daga farko. Shema'u Yahaya kuwa lokacin da ta zo ta samu abin da ake, sai ta samu kanta da matuƙar ruɗani akan mai Bilkisu za ta guji Nasir ta so aljani. Lallai ta yarda da maganar baban Bilkisu, bata dawo hayyacinta ba gaskiya. Me za ta yi da aljani tana ‘yar Adam? Allah ya mana tsari da aljani. To Bilkisu sai kawai shigewa ɗaki ta yi ta rufe ta ci gaba da kuka, tana kiran sunan Abdul bin Uwais cikin kewar ganin shi da ƙaunarsa. Kuka take tana ƙarawa, abin da ya sa mutanen gidan suka damu kenan, banda Hurere da ta ce gara ma dai ta mutu dai da ta koma ga aljani kam. A haka dai Bilkisu ta ina cikin ɗaki ba ci ba sha, mutane na ta zuwa barka na dawowanta, amma ba su ganin ta, tana ɗaki a rufe. Babu yadda Shema'u Yahaya bata yi ba da Bilkisu ta buɗe ɗaki, amma ta ƙi buɗewa. Dole ta haƙura ta tafi gida ta bar Nasir, wadda ya ce babu inda zai je sai ta buɗe ɗaki. A gidan su Nasir kuwa ana ta zuwa yi wa iyayensa barka da arziki Nasir ya dawo, amma Nasir na gidan su Bilkisu da yake babu nisa, sai dai daga can su shigo gidan su Bilkisu su gan shi. A cikin ɗaki kuwa Bilkisu da gaske take kukanta tana ƙarawa, ita dai Abdul ɗinta take so, ta yafe haihuwa ya zo su ci gaba da zama a haka ta aminta. Duk abin da take Abdul bin Uwais yana kallon ta shi da Suwaibatul Zabbar, yadda take kuka haka yake kuka. Ya tabbatar da Bilkisu na ƙaunarsa, amma ya za ta yi, shi ma yana son ta, ya haƙura ne don ta samu cikar burinta. Bayan haka kuma babu abin da zai raba su ai. Ganin ta ina ɗaki babu ci babu sha ne ya sa ya buɗe ɗakin. Lokacin da ta ga ɗaki ya buɗu, ta fara kiran sunansa. Tabbas na san kana tare da ni domin zuciyata ta samu nutsuwa, sai dai ban san abin da ya sa ka ƙi bayyana a gare ni ba masoyina. Na rantse da Allah ba da wasa nake ba. Na yi alƙawari ba zan ƙara maka maganan haihuwa ba. Kai mini uzurin wanda na maka a baya. Dan Allah ka zo ka ɗauki mu koma rayuwarmu mai daɗi. Sai a yanzu ne ya mata magana wadda duka-duka nan nake cewa alhamdulillah. Mu je zuwa littafi na gaba, wato na 16, kuma littafi na ƙarshe da yardan Allah. Kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Haƙiƙa ina son ki, ina ƙaunar ki, amma hakan ba zai sa in tauye miki rayuwa ba. Ki sani na yi alƙawarin kula da farin cikin ki tare da duk wani jin daɗin ki, amma aka waye gari koyaushe sai kin zub da hawaye a gabana. Tabbas ina shakku, anya kuwa na cika alƙawarin nan ma kuwa? To shi kenan. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza a cikin littafin Mamaya wadda ya samu rubutowa daga Hauwa'u Salisu, yayin da ni kuwa Ɗan Hamza na karanto muku shi. Sai mun haɗu a littafi na gaba kuma littafi na ƙarshe da yardan Allah.